Gidan 'yan bariki, kashi na 19. Hajiya Uwani na kwance kan gado ta ji ƙarar wayarta. Tana dubawa ta ga lambar yayarta ce, wani murmushi ta yi. Tana ɗaukan kiran ta ji an ce, "Hello Hajiya, muna kiran ki ne akan hanya, mai wannan wayar ce ta yi hatsari. Allah ya yi mata rasuwa." Uwani ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku, yayata ce. Kuna ina?" Nan suka gaya mata inda suke. Direba ta aika suka taho da gawar tare da mutum biyu da suka kira ta. Sai lokacin ta koma part ɗin Daddy. Ya shirya zai fita, yadda ya ganta ya san ba lafiya ba. Ta ce, "Daddyn Sultan, yayata ce ta yi hatsari a kan hanyar ta ta komawa gida. Yanzu muka taho da gawarta tare da mutanen da suka kira ni." Ta faɗa tana share hawaye kamar da gaske ta ji zafin mutuwar. Tausayi ne ya kama Daddy saboda ba ta da wata 'yar uwa yanzu, ba iyaye. Tare suka fita, nan aka fara shirye-shiryen kai gawar gidanta na gaskiya. Daddy ya kira Sultan ya sanar da shi ya fito. Uwani kuwa bata kira Farida ba. Maryam ta tura suka zo tare, tana arba da gawar ummanta. Ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Su Jidda suka yo kanta ana zuba mata ruwa amma bata farfaɗo ba. Dole aka wuce da ita asibiti. Ƙarfe 12 na rana aka gama jana'izar aka kai ta makwancinta. Farida kuwa har zuwa lokacin bata farfaɗo ba. Dakta ya yi mata duk abin da ya dace. Ya ce a kowane lokaci tana iya farfaɗowa. Ɓangaren Sakinat kuwa bata san abin da yake faruwa ba. Sai bayan an tafi makabarta ta farka daga bacci. Gyara bedroom ɗin ta kana ta fito ta shiga na Sultan. Ta gyara har falon ta goge ta saka turare. Kana ta shiga kicin ta haɗa break. Bayan ta kammala ta shiga wanka. Bayan ta fito shiryawa ta cikin riga da siket na material. Ya yi mata kyau sosai, sannan ta fito falo ta kunna kallo. A ɓangaren Hajiya Binta kuwa, masu bincike sai aikinsu suke yi har suka kammala. Aka koma kotu, bincike ya nuna maganar da Alhaji Ahmad ya faɗa ƙarya ce ba gaskiya ba. Saboda haka shi da ƙanwarsa da matarsa, kotu na son ta faɗa musu gaskiya ina yaran suke. Idan ba haka ba kuwa, kotu za ta ɗaure su har zuwa lokacin da za a gano inda yaran suke. Hajiya Kuluwa na jin haka ta ce tana da magana. Aka ba ta dama, nan ta kwashe duk abin da Luba ta gaya wa Alhaji Ahmad, ta sanar da alƙali. Ta ce bayan haka bata san komai ba. Luba kuwa ji ta kamar ta kashe Kuluwa. Alƙali ya ce kotu ya ba da damar a tsare Hajiya Luba ba tare da an ba da belinta ba har zuwa lokacin da za a samo yaran gaba ɗaya. Shi kuma Alhaji Ahmad kotu ta ba shi wata 3 zuwa 6, duk inda yaran suke je ya nemo su. Idan ba haka ba za a ɗaure shi. Sannan kuma ya maida wa Hajiya Binta dukiyarta da ya ce yana tattarawa. Tashi ya bayar da takardun kadarorin Hajiya Binta gaba ɗaya har da na yaranta da ta bashi. Nan aka tashi kotu. Bayan sun fito Binta ta je gaban Alhaji Ahmad ta ce, "Yanzu ka ga irin ƙarfin da nake da shi ko? Dole ba don Allah ba ka mayar min da dukiyata saboda ta fi ƙarfinka. An ɗaura wannan shaiɗaniyar ƙanwar taka da baka ganin laifinta. Ai wallahi har da kai na so a ɗaure, na ga iyakar ƙarfinka da taƙamar da kake yi, ashe duk na banza ne. Kaga inda kuɗi ke aiki ko? Yanzu na koma hannun ɗan uwana. Wallahi Ahmad na yi da na sanin aurenka. Sanadiyar ka waccan muguwar ƙanwar taka ta sa na rasa ‘ya'yana. Ban san a wace duniya suke ba. Allah ya isa tsakanina da kai." Ta juya za ta bar wurin saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Alhaji Ahmad ya ce, "Fatima, na yi tunanin duniya duk laifin da zan aikata miki, ba za ki taɓa yi min Allah ya isa ba. Ke kanki kin san ba haka nake ba a da, daga baya na sauya. Wallahi ni kaina ina jin zafin abin da nake miki, amma duk lokacin da zan baki haƙuri ko wata kulawar da na saba, sai na ji kamar an ɗaure ni, amma ba komai. Baki taɓa lissafin abin da ya sauya ni ba ko ki fuskanci halin da nake ciki ba, balle har ki taimaka min ko da addu'a. Gaba ɗaya hankalinki na wurin 'ya'yanki. Da kin taimaka min na tabbatar ba za mu kai ga haka ba, amma ba komai, na gode, ki sauka gida lafiya. Ya shige motarsa ya bar wurin. Jikinta ne ya sanyi, tabbas gaskiya ya faɗa. Yadda yake masifar santa da 'ya'yansu lokaci ɗaya ya sauya, kuma a dalilin auren da ƙanwarsa ta sa shi ya yi. Tun lokacin fahimtar da ke tsakaninsu ta gushe, ta watsar da shi gaba ɗaya ta mai da hankalinta kan 'ya'yanta, har zuwa lokacin da abubuwan da suka faru ta rasa 'ya'yanta gaba ɗaya. Idan ka ji maganar ta da shi to a kan yaranta ne. Haka ta shiga mota suka wuce gida. Ƙarfe 2 na rana jirgin su ya ɗaga zuwa Kaduna. Zuciyarta fal da tunanin mijinta. Gaba ɗayansu kowa na da laifi, amma ta fi ɗora wa Alhaji Ahmad laifin saboda kishin da ta ɗora wa kanta. Daga baya ta mai da hankalinta ga 'ya'yanta, kuma ta san Hajiya Kuluwa ba ta da kirki ita da Luba.
Za su iya komai saboda ganin bayanta, don haka za ta kasance a ankare a kowane lokaci. Haka suka koma Kaduna, zuciyarta na wurin mijinta. Babu abin da ya fi damunta sai Allah ya isar da ta mishi. Yanzu idan ta kama shi fa? Wata zuciyar ta ce ai ya sake ki, ba za ta kama shi ba. Kawai ki yafe mishi, ki mai addu'a kamar yadda kike wa 'ya'yanki. Komai zai zo ƙarshe da yardar Allah. Da wannan shawarar ta samu ƙwarin gwiwa har ta saki jiki, ta ci gaba da walwala. A ɓangaren Hajiya Uwani kuwa, ƙawarta Ruki ta zo da wasu ƙawayenta suna zaman makoki. Sultan kuwa sai bayan ya dawo ne ya yi wanka ya shirya zai fita. Sakina ta ce, ya Sultan, ga abincin ka fa. Bai kalle ta ba ya ce na ƙoshi, ya fita abinsa. San ba ta ji daɗi ba, ta san har yanzu fushi yake. Ita kuma in dai akan Farida ne sai dai su tabbata a haka. Tashi ta ta fita part ɗin zuwa Lili, da yake bata san wurin ba, sai ta shiga part ɗin Hajiya Uwani. Gani ta kamar zaman makoki ake yi, Hajiya Uwani na falon sama. Sai 'yar aiki take tambaya me yake faruwa ne, ta sanar da ita. Ta tambaye ta ina ne part ɗin Lili, Baraka ta raka ta. Tana dawowa ta haura sama wurin Hajiya Uwani. Ta ce Hajiya, akwai magana fa. Uwani ta ce to gani nan zuwa. Ta bi bayan Baraka, suna saukowa ta ce Hajiya, matar Yallaɓai Sultan na gani. Yanzu na raka ta part ɗin Hajiya ƙarama. Uwani ta ɗan zaro ido ta ce Baraka, kar ki yi min ƙarya fa. Ta ce wallahi Hajiya ita ce. Mu je ki gani idan baki yarda ba. Shiru Uwani ta yi, kana ta ce ki tafi, zuwa anjima zan neme ki. Ta koma sama, Baraka ta fita. Sakinat ko tana shiga part ɗin Lili a falo ta same ta. Suka gaisa, ta ce ashe gidan nan rasuwa aka yi? Umman matar Sultan ce ta yi haɗari ta rasu. Lili ta ce subhanallahi, wallahi ban sani ba. Bara na shirya mu je mu yi musu ta'aziyya. Sakina ta ce to ina jiran ki. Sultan yana fita wurin cin abinci ya tafi. Bayan ya kammala ya wuce Shukura Hotel ya kwanta. Ɓangaren Afiya kuwa sun haɗu da Abban Jamal, ya bata takardun gidan da key ɗin motoci biyu, sai akwati ɗaya na kuɗaɗe. Goge komai ta yi a gabansa kana ya tafi. Ita kuma ta shiga cikin gidan, bedroom ta shiga ta kwanta. Washe gari da safe ta yi kiran wayar Daddy amma ya ƙi ɗagawa. WhatsApp ta shiga bayan ta sauya layin wayarta. Ta tura mai bidiyon da ta mishi suna holewa. Sannan ta haɗa mishi da rubutu kamar haka: Na kira ka ka ƙi ɗagawa. Na baka nan da awa 1 ka zo nan, ina neman ka. Idan ba haka ba wannan bidiyon ba kai kaɗai zaka kalle shi a kafar sada zumunta ba. Zaka same shi yana yawo, har abokin takararka zan turawa. Sannan ta tura mishi. Lokacin sun dawo makabarta ya ji ƙarar shigowar saƙo. Yana dubawa ya fara share wata zufa da ke tsatsafo mai. Mota ya koma ya shiga mai baƙin gilashi. Mustapha ya taso da masu gadinsa ya ɗaga musu hannu. Ya fita da motar yana bibiyar adireshin. Yana isa daidai gate ɗin ya kira ta, gashi ya iso. Mai gadi ta sa ya buɗe mai gate ɗin ya shigo. Kana ta yi mai jagora zuwa cikin gidan. Falo suka zauna, ya ce Afiya, me yasa za ki yi min haka? Murmushi ta ce kai me yasa ka sake ni? Sai da ka bari ina ɗauke da cikin ɗanka shine waccan jakar za ta sa ka sake ni? To wallahi idan har kana son kare mutuncinka dole ka mayar da aurenmu. Ka mayar da ni gidanka na haifa wannan cikin a gidan ubansa. Idan ba haka ba ka san abin da zai biyo baya. Shiru Daddy ya kana ya ce, ki bani kwana 2 zan dawo. Yana gama faɗar haka ya tashi zai tafi. Ta ce ka ga malam, baka mayar da auren ba za ka tafi. Dawowa ya kana ya ce Afiya, na mayar da aurenmu shikenan ko akwai wani abu kuma? Ta ce a'a, yau ka mayar da aurenmu, saboda haka ni ce da kwana. Don haka ina jiran ka anjima. Shiru yayi, gaba ɗaya kansa ya ɗau zafi, haka ya fita. Ta koma ta zauna ta sanar da Lili yadda suka yi. Nan Lili ta sanar da ita umman Farida ta rasu. Afiya ta ce ko dai ‘yar uwarta ta kashe ta akan dukiya ba? Lili ta ce ya za a yi ta kashe ta akan kuɗi? Ita da ba ta da komai, ba abin da ta mallaka. Afiya ta ce Lili kenan. Idan na dawo gidan za mu yi magana. Da yamma aka yi addu'a kowa ya watse, saboda Uwani ta ce ba ta son zaman makokin. Wasu danginsu da suka zo ranar ta sa aka mai da su gida. Sakinat ko sun shiga falon Hajiya Uwani su yi mata ta'aziyya, amma ta shuka musu rashin mutunci. Da yake akwai taron jama'a sosai ba su kula ta ba suka fito. Sakinat ta wuce part ɗinsu, Lili ta shige nata. Bayan mutane sun watse Uwani ta ce Farida, ashe baki da hankali ban sani ba. Yanzu wannan karuwar ta dawo shine kika kasa gaya min a ɗauki mataki? Kuma kin san sarai cewa sai ta riga ki haihuwa. Boka ya ce ɗa namiji za ta haifa. Idan muka bar ta ba za mu taɓa samun dukiyar Sultan ba, 'yan kallo za mu koma.
Farida ta ce, "Sorry Mommy, wallahi yanda kika ganta yanzu ni ma haka na ganta, ban san tana gidan ba." Uwani ta ce, "Lallai akwai ƙura. Dole gobe mu je wurin boka mai zamani a yi duk abin da za a yi." Farida ta ce, "Haka ya kamata. Ina son Sultan ya fifita ni fiye da ita, saboda dole ita zai fi bawa kulawa." Maryam da ke kwance tana jin su ta ce, "Yanzu don girman Allah Mommy, yawo kuke wurin malamai da bokaye? Shirka ce fa haɗa Allah da waninsa. Wallahi tun wuri ku dawo hanya tun kafin lokaci ya ƙure muku." Tas Uwani ta mari Maryam kana ta ce, "Anya Maryam ba sauya min ke aka yi ba har da sauran 'yan uwanki? Jidda ce kawai ta ɗauko halina tana kishina. Ita ma yanzu zama da ke ya lalata min ita." Idan mai sauraro bai manta ba, tun lokacin da suka sha duka hannun Afiya suka fidda kansu. Ko gidan sau biyu kawai suka zo ba su kuma dawowa ba. Wallahi Maryam, idan kika kuma gaya min magana sai na mugun ɓata miki rai, sha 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 kawai. Maryam na kuka ta bar falon. Wannan wani irin mugun hali ne suka ɗaukar wa kansu, amma ba komai, ai ta gaya musu gaskiya ta fita haƙƙinsu. Bedroom ɗinta ta shiga ta kwanta tana yi wa uwarta addu'a Allah ya ganar da su gaskiya. Farida kuwa faɗinsu ta wuce ta bar Uwani a nan. Sakinat kuwa abinci ta dafa musu. Ta zauna falo tana cin nata Farida ta shigo. Ƙamshin girkin ne da ke hancinta sai da yawunta suka tsinke. Bata ce ma Sakinat komai ba, ta shige kicin ɗin ta fara neman inda abincin yake, amma bata gani ba. Fitowa ta yi gaban Sakinat ta saka hannu za ta karɓa filet ɗin hannunta. Sakinat ta ki saki ta ce, "Ke baki da hankali ne? Za ki zo ki karɓe min abinci don rashin tarbiyya? Wallahi idan baki sake min filet ba dukan tsiya zan lakaɗa miki." Farida ta ce, "Ba zan saki ba, ai gidan mijina ne. Abincin kuma ba daga gidan ubanki kika zo da shi ba." Wata dariya Sakinat ta ce, "Allah na gode ma ni ina da gidan uba. Ke kuma ina naki uban yake? Kina tunanin ba mu san komai ba? Wacce ma ba ta da asali, uwarta karuwa ce, ta kwaso cikinki bata ma san waye ubanki ba cikin mazan da take bibiya. Ni ko yar halak ce gaba da baya. Idan kika kuma zagi na sai na tattaka ki a nan. Zan ga uban da zai rama miki. Ni ne zan rama mata." Sultan ne ya faɗa haka, shigowarsa kenan ya ji abin da Sakinat ke faɗa. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Da Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.